أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan wato ƙona Alƙur'ani mai girma da Yahuda suka yi a Masjidul Aqsa, wato garin ƙona masallacin Ƙudus da kai hari da sojojin Isra'ila suka tsananta akan Filisɗinawa. Wannan ɗaya ne daga cikin Alƙur'anai da suka ƙona kamar da kuke gani. Ƙur'ani ne wanda yake cikin Masjidul Aqsa wanda Yahuda suka ƙona bayan ruwan wuta da zub da jinanan al'ummar musulmi wanda ya tsananta kamar da muka ambata kuma muka kawo muku rahoto a jiya. To wannan Alƙur'anin wuta ta ci shi, ya fara ci da tiryan tiryan yayin da ya zo kan wata aya a Suratul Baqara, ayar da take magana akan Banu Isra'ila, yanda Allah ya musu ni'ima ta annabta, ya sauka ya aiko musu da annabawa, amma suka kafirce. Ubangiji kuma ya nuna cewa lallai shi mai tsananin uquba ne, kamar Allah yana so ya musu ishara da uqubar da zai musu akan wannan ayyuka na ta'addanci, shi yasa ayar ta tsaya a wajen wannan ƙuna ta tsaya wajen wannan aya. Mun samu wannan rahoto ne a shafin babban malamin nan na ƙasar Misra, a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi na duniya, kuma ɗaya daga cikin zaɓaɓɓu na babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda wasu suka ganin ma shine mutum na biyu wanda Albani ya wasici da cewa ko da baya nan a iya koma zuwa gare su waɗanda za su suke ainihin wato sun wakilce shi a ilimi. Abu Ishaq Al-Huwaini malami ne wanda yake Allah ya bashi zurfin ilimi. Shi ma kansa akwai wani labari na karama tattare da shi wanda za mu ambata a cikin wannan shiri na yanzu insha Allahu ta'ala. To a wannan shafi na Abu Ishaq Al-Huwaini minti 48 da suka shuɗe aka rubuta, ni kuma na gani. Malaki ta suratu min al-mushaf alladhi uhriqa fil masjid al-aqsa tawaqqafat an-naru 'inda al-ayati al-hadiya ashara wal mi'atain min surati al-baqara sal bani isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina wa man yubaddil ni'mata Allahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Sai malam ya ce tahassabna liman'in nashri tabi'ina huna. Yake cewa hoto ne na Alqur'ani wanda aka ƙona a masallacin Qudus. Wuta ta tsaya ta dakata da cin Alƙur'anin a wajen aya ta 211 daga cikin Suratul Baqara, wajen da Allah yake cewa sal bani Isra'ila, ka tambayi Banu Isra'ila, kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa mun ba su ayoyi bayyanannu amma kuma suka ƙi yin aiki da su. Allah ya ce man yubaddil ni'matallah, duk wanda ya canja ni'imar Allah ya canje ta da butulci, min ba'di ma ja'atuhu, bayan wannan ni'ima ta zo masa, Allah ya ce fa inna Allaha shadidul iqab, lallai ne Allah mai tsananin uquba ne. Haka Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ya rubuta wannan a shafin sa na sada zumunta, wanda minti 48 kenan kimanin mutum 6,000 suka kalla, ko kuma in ce kimanin mutum 6,000 ne suka yi like. An samu comment kimanin mutum 462 suka yi ainihin wannan, sannan an samu wanda suka yi share kimanin mutum 1,000, duka a cikin minti 48 wanda bai kai awa guda ba. Almuhim, wannan shine abin da ya faru a game da wannan lamari na wannan Alkur'ani a Masjid Al-Aqsa. To irin waɗannan abubuwan manyan ɗaya ne daga cikin manya-manyan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala yake nuna maƙiya addinin musulunci don su gane kuskuren su ko sa gyara. A lokacin da 'yan tawaye suka shiga gidan Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, al-Khalifatu Rashid, wanda shine khalifa na uku daga cikin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan Abubakar da Umar, sai Sayyidina Uthman, wanda ake masa laƙabi da Dhunnurain, ma'abocin haske biyu, saboda ya aure 'ya'yan manzon Allah biyu, Ruqayya da Ummu Kulthum. Kamar da kuka sani, ba wanda ya taɓa haɗa auren wani annabi ɗaya ya aure wato 'ya'yan annabi guda biyu sai shi. An aura masa ɗayar da ta rasu, aka kuma aura masa ‘yar uwarta. To, Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, a lokacin da ‘yan tawaye suka shiga gidansa da niyyar su kashe shi, sun same shi yana karatun Alƙur'ani mai girma. To, a lokacin da suka caka masa mashi ta bayansa, jini ya ɗigo, jini ya ɗigo, ya ɗiga akan aya a Alƙur'ani inda Allah ya ce fa sayakfikahumullah, Allah zai isar maka a game da su, zai isar maka su, ma'ana Allah zai ɗaukar maka fansa akan ta'addancin da suka ma. Allah ya isar maka, shine ma'anar fasayakfikahumullah, Allah ya isar maka game da su.
To kaga wannan ma abin tsoro ne ga waɗanda suka yi wancan ta'addanci ga Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Allah ne zai ɗauka masa fansa, kuma haka ce ta faru, domin gaba ɗayansu, kamar da Muhammad ibn Sirin yake cewa ya gansu gaba ɗaya babu wanda ya gama da duniya lafiya, domin Muhammad bin Sirin yana cikin kibarut tabi'in, ya riski rayuwar wasu daga cikin sahabbai. Ya rasu shekara ta 110 bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina. To waɗannan 'yan tawaye dama ba sahabbai ba ne, wawaye ne daga ƙauyuka waɗanda ba su yi zamani da ma'aiki alaihi salatu wassalam ba, amma su ma sun yi zamani da sahabbai. To amma kuma galibin su sababbin shigowa musulunci ne, da wawaye jahilai, da waɗanda kuma guguwa ce ta rafilawa 'yan shi'a waɗanda Abdullahi ibn Saba'i ya yi ruɗa, su suka haɗu suka yi wancan aiki. To Muhammad ibn Sirin yake cewa na gansu, wallahi ba wanda ya gama lafiya a cikinsu, daga wanda ya haukace sai wanda ya kaza, wanda duk dai musibu, wani ya kuturce ya makance, duk gashi nan dai musibu kala kala. Haka suka ƙare wannan duniyar cikin ɓacin rai da takaici da wahala. To kaga waccan aya da jini ya ɗiga aka yi fasayakfikahumullah ta yi aiki. To haka akan Ashek Abu Ishaq al-Huwaini alaihi rahmatullah, yana zaune, an ce yana darasi wataran, yana darasu, yana ba da ilimi, wani sojan Misra ya zo ya garawa malam tafi. Wannan shine Ashek Abu Ishaq al-Huwaini kamar da kuke gani a wannan hoto, ɗaya daga kibarul a'imma na hadisi, ɗaya daga cikin malaman duniya a yanzu, waɗanda duniya ta sallama akan da iliminsu, wanda duk ran da aka ce babu Abu Ishaq al-Huwaini, to duniyar musulunci ta yi asara mafi muni, ɗaya daga cikin manyan asarori da aka taɓa yi a wannan duniyar. To wannan malami Ashek Abu Ishaq al-Huwaini yana cikin darasu, sai wani sojan Misra ya zo ya garawa malam mari. To yana marinsa, kun san me ya faru? Take a nan hannunsa ya shanye. Take a nan wannan mutum hannunsa ya shanye, dandanan ɓarin jikinsa ma gaba ɗaya ne ma ya rasa. To kafin ka ce mai wannan, an tafi da shi asibiti. An je duk abin da za a yi, duk gwaje-gwaje, ba a ga kowace irin cuta ba. Kaga karama ce daga cikin karamomin waliyan Allah. To a lokacin da haka ta faru, shi da kansa Abu Ishaq al-Huwaini da ya ji labari ga mutumin nan can fa rai a hannun Allah, ya je kan mutumin yana ta addu'a, yana roƙon Allah ya bashi lafiya, yana gaya wa Allah, na yafe masa, ka masa rahama ya Allah. Amma ƙarshe Allah ƙin yafe masa yi, domin menene ya faru? Za mu iya cewa dai Allah bai warkar da wannan mutum ba, ƙarshe sai mutuwa yi. To wannan kaɗan daga cikin abin da Allah ya riƙa yi wa maƙiya addini ne. Kuma akwai wani mutum wanda ya shahara wajen zagin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Wata ran ana cikin masallaci ya shigo yana faɗin baƙaƙen maganganu akan Sayyidina Abu Huraira, ya tara mutane yana ta faɗin baƙaƙe, yana habaici, yana ƙazafi. Kawai sai ga wani maciji ya faɗo daga sama ya yi kansa. Duk mutanen gurin kowa ba wanda macijin ya nufata sai shi, ya nannaɗe shi, ya fasa kai. Daga baya rabu da shi, ma'ana warning ya masa, in ya ci gaba zai sare shi. To irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Wallahi mu bar ganin ana kashe al'ummar musulmi mu riƙa tunanin jinin su ya tafi a banza, ana zaluntar musulmi. To wallahi taimakon yana nan. Ubangiji subhanahu wataala zai kawo mana ɗauki. Allah ne ya alƙawari: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah subhanahu wataala yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai daga cikin ku, sai ya sarautar da su a ban ƙasa kamar yadda ya sarautar da 'yan bayan su. Haka Allah ya alƙawari sai ya taimaki addinin sa. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta cewa shi da manzanninsa ne za su yi rinjaye. Allah ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Lalle ne rundunar mu su ne masu rinjaye. Almuhim, ko ba daɗe ko ba jima, nasara Allah za ta zo. Wannan jarrabawa ce daga cikin jarrabobi, amma idan taimakon Allah ya zo, a azzalimai za su gane shayi ruwa ne, za su rena kansu. Allah yana cewa: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrallahi qarib. Ubangiji ne ya faɗa ce, shin kuna zaton za ku shiga aljanna tun gabanin abin da ya ji wa 'yan bayan ku bai ji muku ba? Masatumul ba'sa'u wad-dharra, tsananin cuta, alba'sa tsananin talauci, wad-dharra da tsananin cututtuka sun same su, wa zulzulu, sannan aka girgiza ƙasar yaƙi, musiba ta yi musiba, har sai da manzo da kansa da waɗanda ke tare da shi suka riƙa cewa yaushe ne rahamar Allah za ta zo? Ba wai kokonto suke ba, suna isti'jali, suna neman wato shauƙantuwa ne, Wato istifhamu tashawwuq ne, suna shauƙantuwa zuwa ga wannan rahamar. Mu ko yaushe ne rahamar nan za ta zo? Yaushe ne taimakon Allah zai zo? Muna shauƙin wannan lokaci. Allah ya ce ala inna nasrallahi qarib, ku saurara, lalle ne taimakon Allah a kusa yake. To saboda haka haka lamarin Allah yake, akan cutar da muminai a duk sanda Allah ya so, amma in Allah ya so kuma sai reshe ya juye da mujiya. Ƙarshe dai wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari ga masu tsoron Allah ne. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaki ƴan uwanmu Filistinawa, ya karya waɗanda suke maƙiyanmu ne, waɗanda suke zub da jinanin ƴan uwanmu, suke ƙoƙarin ta kowane hali sai sun ga bayan addinin mu daga ban ƙasa. Sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.